Godiya da jinjina wa Allah Subhanahu Wata'ala. Muna kuma gode wa Malama Hawwawu da ta ɗauko mana maganar tarbiyya, wanda na yi imani da Allah, ke da ni mun san cewa wannan shine matsalolinmu. Abinda malama take faɗa shine dole gina ruhin 'ya'yanmu, mu gina musu gangan jiki, mu kuma gina musu lafiyarsu. Wanda wannan duk lokacin da kika kuskure, daga lokacin da kika haifa yaro zuwa shekara 7, to ki rubuta ki ajiye, kin samu matsala. Daga lokacin da kika haifa yaro zuwa lokacin da yaro ya kai shekara 7, kin samu matsala. Na ga wani lokaci, ba na mantawa, a cikin abin da ta faɗa guda ɗaya zuwa biyu, wani abu ya faru. Abin da ya faru shine wasu mutane suna cin abinci a waje, sai wani yaro ya fito neman maman shi, bai fi shekara 3 zuwa 4 ba, sai yana ta kuka. Sai wani yana zaune a da'irar da suke cin abinci, sai ya ce, "Ni ba na son irin halin yaran faɗayin nan, ya Allah ku." Sai aka ɗeba abinci aka dangwala masa. Yaro ya kalla abinci ya kau da kai. Sai can ɗaya mutum ya ce, "Ina ga nama yake so." Sai aka ɗauka, ko kallon su bai ba, yaro yana ci gaba da kukansa. Can sai maman ta suka buga suka rawa, sai maman ta zo, ya rungume maman yana kuka. Suka ji mamaki, yara, ɗan ƙaramin yaro a bashi nama bai ci ba, a bashi abinci bai ci ba, saboda an tarbiyyar da rushin shi akan ka ba kwaɗayi ba. Ni da nake zaune a nan, abin da ta wannan lecture da ta yi ya tuno min abubuwa da dama. Cikin abin da ya tuno min, ni yaran na wani ina tuna wata rana, bana mantawa, ‘yata tana da shekara 6 zuwa 7. Wata rana na ɗauki kin mota a hannuna, sai na ansa waya. Wata mata ta ce min za ta zo, sai na ce mata bana nan, na fita. Kuna jin zancen nan? Ina gida, na ansa waya ne, ga kin mota, zan fita ne, ban fita ba tukunna, zan fita. Sai na ce mata zan fita, sai na ce mata bana nan, na fita. Sai ta bi ni har jikin mota, sai ta ce, "Mommy, why did you lie to her?" Wannan kalma ta yi zuma, wallahi har gobe ina jin wannan abun a jikina. Ba wata ba ne, ƴata ne. Ta ce min, "Mommy, why did you lie to her? Me yasa kika mata ƙarya?" Sai na ce, "I lied to her? I lied to her how?" Sai ta ce, "Mommy, you were at home, you're not out yet. Da kin ce mata zan fita, ba na fita ba." Mun gane wannan? Da kin ci, ita ta san yarana, yarana wasu irin yara ne. Ni kuma ni na ba su wannan kofan, ko kuskure ne za su gaya mun. Wallahi ni ƴaƴana ko kuskure ne, ga da ga za su gaya mun.
Shine tarbiyya.
Mun gane wannan? Kuma zan ɗauka, zan roƙe su. Muna ganewa da ikon Allah, saboda ko ni ma ajiza ne, dama na musu tarbiyyar ne don su zame min ido. Mun gane? Ta kama ta tafi, shikenan. Wata rana da safe kuma, socks ɗin makarantanta sai ba mu gani ba. Tana sa leggings haka ɗin nan, su sa uniform, sai ba mu ga guda huɗu gaba ɗaya ba. Sai na ce, "Oh, kin ɓoye, kina so in siya miki ne? Ba zan siya ba. Kina so in siya miki? To ba zan siya ba." Sai ta ce min, ta gama muka yi sallan asuba da ita, sai ta juya sai ta ce min, "Ai azzannu zambu walau kana haqqun, zato zunubi ne ko ga gaskiya ne." Sai ta ce min, "Mommy, a ina ne kika ganni na ɓoye socks?" Na ce, "Ban ganki ba. A ina ne kika ganni na?" Ce, "Wallahi ban ganki ba." Sai ta ce, "Mommy, ki ji tsoron Allah." Na ce, "Gaskiya ne, ba kyau mutum ya faɗa abin da ba shi da ilimi a kai." Na ce, "Gaskiya ne." Sai ta ce mu je mu nema, muka nema muka. Ta ce, "You see." Na ce mata, "Sorry, Allah ya baki haƙuri, ki haƙuri." A wasu ta ce, "Me yasa zan ɗau ɓoye socks saboda ki siya?" Na ce, "Gaskiya is a bad habit." Kun ga muka ajiye wannan banan nan, na ba da washe gari zan je in ba da wani lecture, yaro na yi min wani abin da ya tsoratar da ni. Ita ta san yaron, ko da na zo yanzu ce mun ta yi ina gezina. Muna ganewa? Wallahi ya tsoratar da ni. Yaran wallahi mu gyara halayyar abin tsoro. Ina kwance yana falon baban shi, suna jin wa'azi da shi da Kabiru Gombe. Kabiru Gombe na wa'azi, suna jin wa'azin Kabiru Gombe. Sai magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani gawa ana bin shi bashi, bai masa sallah ba. Sai ya zo ya min, "Mommy, mommy," ya buge ya tashe daga bacci. Sai ce min, "Dan Allah kina da 1000 ki bani?" Sai na firgita da daddare, it was around 9:30 to 10. Sai na ce, "Wani irin 1000 ba kaman yaya? Me za ka yi da 1000?" Da tashi very furious. Sai ce, "Zan biya bashi ne wa ya Ahmad, wannan yaro na da ya kawo ni."
Ikon Allah.
Sai na ce, "Ah," sai na dudduke hannu, raina ya ɓaci. Na ce, "Yaushe ka fara cin bashi? Me za ka yi da bashi? Me sai ka fara?" Sai na ga ya sa kuka. Sai ce, "Mommy, ba bashi na ci ba, na karɓa bashin ne na ba wa matar ofisan yesterday." Muna ganewa? Ita goya shi lokacin na yi aihuwan tsufa, so komi ita ta mishi, yana son ta kamar zai yaya. Mun gane? Sai ce ya karɓa ya bata. Wata rana ne, ku ji abin da ya faru. Sai na ce masa, "Tun muna mu biyu da ni da kai, kar ka kuskura ka min ƙarya, ka gaya min gaskiya." Ya ce, "Mommy, kin san ba zan miki ƙarya ba, Allah zan ji tsoro, ba ke ba."
Wallahi yaro bai kai shekara 8 ba. Kuna jin zancen nan? Sai na ɗauka, sai na ce masa, "To, kar ka bari fa." Sai ce, "Mummy, ki kira ta." Shi Ahmad baya nan. Sai na kira ta. Ina kiranta, da ta zo ta zauna, ta daga ido ta kalle ni, sai ta ce, ce mata, "Yaushe ne ya karɓa 1000 a wurin ofisa ya baki kika siya leda?" Sai ta ce, "Wata rana ne za a yi alale." Sai na ce ya bani 1000, sai ya ce ba shi da 1000. Sai shi wannan garin sai ya ce, "Ka bata, ni zan baka."
Ikon Allah.
Muna gane zancen nan? "Ka bata, ni zan baka." Wannan abin ne ya daga mishi hankali, ya duba cewa fa ya ce ya bashi 1000, bashi ne 1000, bashi ya biya kafin ya mutu a kasa masa sallah. Mun gane wannan? Hankalinsa a tashe, in bashi 1000 ne biya. Ai sai na rungume shi, na bashi haƙuri, na ce masa, "Dan Allah ka yi haƙuri." Na shiga ɗaki na ɗauko 1000 na ba, ya kai wan ya ki karɓa. Sai suka ɗauka ma mafarki yayi, dan sun gan shi yana kuka da hawaye, yana bashi 1000 shi, ya ce ka karɓa. Yana zuwa na ce masa, "Kai, dole ba karɓa 1000." Na ce masa, "Ai dole karɓa 1000, karɓa 1000. Idan ba haka ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba." To na baku wannan misalan da ni karan kaina ne, ba wata ba. Balle ki ce wai labari na ɗauko a wani guri. A'a, da 'ya'yana ne a cikin gidana. Duk abin da kike yi, duk duniya ba su da uwa ta gari irin ki. Duk duniya ba su da uba na gari irin mahaifinsu. Su abin da suka sani shine tarbiyyar gidansu suke displaying a ko'ina. Wannan shine. So majority 'ya'yanmu sun lalace. Wallahi ba waje ba ne suka lalata mana 'ya'ya, mu muka bata 'ya'yanmu. Kuma ni ban kullum ina faɗan wannan abun, ban san ko yana damun ku ba, ban san ko yana damun ku ba. Nuna mana yatsa da ake kullum ana Hausa Fulani nan, ni wallahi ban san ko yana damun ku ba. Amma duk wani lalacewa sai a ɗaga mana yatsa, duk wani rashin kunya a ɗaga mana yatsa, duk wani rashin kamala a ɗaga mana yatsa. Baya damun ku. Wani gudumawa muka bayar, da ni da nake zaune, da malama da take zaune, da dukkan mu da muke zaune nan, wani gudumawa muka ba wa al'umman da za a tsaye da mu a gaban Allah a tambaye mu? Domin muna da haƙƙi a cikin wannan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mun nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da hakkin da aka bamu ko kiwon da aka bamu. Muna gane wannan? Jiya a wata majalisi mun yi lecture na mental health. Wallahi cikin abu da ta karanta, da zan so in maimaita lecture nan a nan, amma mun yi jiya, mu sake yau matsala ce. Mun gane? Eh, ba anan ba ne, ba anan ba ne. Amma wallahi da kun gane abin da ake kira da mental health, za mu gane cewa mu ne muka ɗora 'ya'yanmu, muka ɗora kawunan a cikin masifu da yawa. Wallahi da yawa mu muka jawo kanmu. Ɗaya kenan. Abu na biyu da nake so mu shine, zan ɗora saboda ina da alkawari a kaina a wannan majalisi. Satin da ya gabata, idan ba ku manta ba, wata ta min tambaya akan yadda ake biki a musulunci. Haka ne? Haka ne ko? Sai na ce lokacin tambaya ne ya yi kaɗan, bar mu koma daga yadda ake aure, mu san matsalolin kafin sai a ɗora. Idan aka ɗora, in muka yi biki zalla, matsalar tana baya. Mun gane? Matukar mun ɗauki biki zalla, to matsalar tana baya, ba za mu buɗa ba, ba za mu gane me ake ciki ba. Mun gane wannan? Beside, ke da ni mun san wanda auren su ya mutu, daga masu uku, masu biyu, masu kaza, ana kuma tafe. Haka ne ko? Sai muka ce to za mu zo wannan sati, bar mu zo mu ɗora akan wannan, mu ga me zai biyo baya.